Shi extension da aka
Assalamu alaikum warahmatullah. Ok, wannan Bless Network kenan. Sunansa, da sunan shi Blockless. To jiya sai suka yi releasing ɗin abin ɗinsu, extension ɗinsu, sannan kuma suka canza suna daga kan Blockless zuwa Bless Network. Kun gane? So in ka tashi, kamar yadda kuke gani a nan wajen, za ka sa email address ɗinka, sai ka danna login with email. Kun gane? Yadda ake register shi kenan. So kana sakawa za su tura maka code ta cikin email. To bayan sun tura maka, sai ka zo ka saka wannan code ɗin. Kana saka code ɗin, zai kawo ka nan page. Kun gani? Zai kawo ka nan. Nan shine dashboard ɗinka. Kun fahimce ni? Daga in kuka bar mai zooming, ku tabbatar kuma nan ku taɓa, ku tabbatar yana desktop mode. Ku taɓa nan, nan wajen, ku tabbatar kun yi ticking ɗin wani abu. Kun gane? Wannan ticking ɗin ya zama na an yi ticking ɗin shi. So in ka taho kuka kula daga nan gurin, in muka yi zooming haka, za ku ga sun ce mana not connected. Kun gane? Kun ga ba a connection ba, ba a connecting ba kenan. So wannan shi ma kamar yadda ake yin Grass da Notepay da waye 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 da Block Mesh, duk iri ɗaya yake su. Kamar yadda kudu shi nake faɗa muku cewa ina amfani da Mises browser ne. So wannan wajen, bayan ka yi installing, in dai ka installing ɗin extension, kun ga nan suna ce mana mai installing extension. Kun gane? So duk extension ɗin da muka installing, to in muka zo muka taɓa wannan wajen, za mu ga su duka. Kun gane? So bari mu taɓa nan. Kun gane wajen? In dai kuna bibiyan mu, za ku cewa a baya mun yi abin nan DePIN da muka kawo. Kun ga akwai gradient, akwai tenure, sannan akwai down, akwai functor. Bayan wannan akwai oasis, ga block mesh, ga kuma notepay, ga functor. Kun gane? So wannan su ne DePIN da muka yi a baya, ko ce muke kan yi. So in dai ka san yadda ka register na baya, to wannan the same ne. Kun ga suna ce mana download extension, to kawai sai mu danna download extension ɗin. Zai buɗe mana page ɗin nan. Kun ga suna ce mana add to Chrome. So ka tabbatar in kana amfani da Mises, ka tabbatar ka zo nan wajen ka cike shi. Kamar yadda na faɗa muku, wannan wajen ka taɓa shi haka. Kun gane? To shine zai buɗe maka page ɗin nan haka da girmansa. Kun fahimce ni? Bayan haka sai ka zo ka taho nan wajen. Ka zoom in, kun ga wurin da aka rubuta add to Chrome ɗin nan, sai mu taɓa shi. Sai mu danna. To sai mu danna OK. Kun ga suna ce mana muna so mu adding abin nan extension ɗin Bless, sai mu ce yes, OK. Shikenan, sai mu tsaya haka. Kun ga ta hau? Kun ga yanzu tana ce mana remove from Chrome. Kun ga kenan dama already mun yi adding ɗinta. Saboda inda ba mu yi adding ɗinta ba, cewa za ta mana ba za ta kawo mana cewa remove ɗin nan ba ko? So sai mu zo mu duba wannan extension panel ɗin nan. Sai mu duba ina take. Kun gan shi nan? Kun gan shi Bless? To in ya zo Bless ɗin nan, sai mu danna shi. Muna danna, sai mu danna login. Kun gane? So bayan mun danna login, zai connecting direct daga account ɗinmu. Kun gani? Ku kula da wani abu. Kun ga yanzu ya connecting, kun ga connected ya saka green. Saboda me yasa? Saboda mun yi installing extension. So in ba mu installing extension ba, ba zai yi ba. To yanzu haka yayi. Ba abin da ake so mu ƙara yi. Kun gane? Yawwa, in kana son ganin profile ɗinka dai, gashi nan shi ma. Kun gane? Sannan akwai suma achievement. Kun ga ga achievement a nan. Sorry, bari in ɗan yi zoom in. Daga sama kun ga ga achievement, ga referral, ga notes, ga dashboard ɗinka. To achievement ɗin ga ko mutum ya yi joining Discord ɗin. Yawwa, kun gani? Babu wani achievement. Babu wani achievement, ba su saka ba. Amma page ɗin yana nuna cewa akwai achievement da za su kawo nan gaba. In kun kula, Notepay sun kawo mana akwai wani proof of humanhood, akwai founder role, akwai waye waye waye. So wayannan su ma za su kawo wannan project ɗin, su ma wannan Blaze Network ɗin su ma za su kawo wannan tsarin wannan ɗin. Sai wajen notes, ka gane ka yana yi ko baya yi, gashi nan. Kun gani? Connected. To kun ga alamar yana yi kenan. Sai kuma referral, nan gashi za ka zo a nan za ka ga mutanen da ka inviting da kuma points da ka samu. Nan kuma dashboard ɗinka ne. Nan in ka taɓa dashboard ɗinka, za ka na ganin uptime ɗinka. Kamar dai yadda kuka ga abin nan Notepay haka suka yi. So bari na nuna muku Notepay. Notepay. Kun gani? Bari ku gani. Kun ga tsarin Notepay? Yawwa. Kun gani tsarin Notepay? Kun ga yadda suke suna tracking ɗin abin nan ɗin metrics ɗin nan, kun gani suna tracking ɗin abin nan reward ɗin mutum. Kun ga su ma haka? Gashi nan. Ga wannan yana nuna base time ɗinka, bonus, ga kuma referral. To su ma duk kusan iri ɗaya ne, kun gane? Kuma akwai wani confusion da mutane suke samu. Wai za su ce saboda me yake da suna? Saboda wai kana amfani da application ɗin Notepay, sai su ce wai ba za ka yi amfani da extension ba. No, ba haka ba ne ba. Wannan option guda biyu ne. Ka yi wanda ya fi maka sauƙi. Kun gane? Ni in ni tawa ne ma, ƙwara ne amfani kowanne zan yi amfani da shi. Zan yi amfani da extension, sannan zan yi amfani da application. Amma ku sani ba kowane project ne yake da extension ba. Ai, ba kowane project ne yake da extension ba. Wani application yake da shi. Kamar misalin wannan project ɗin, wannan Dnet ɗin, kun gan shi? Dnet ɗin nan, shi ma ba wannan ma haka, DePIN ne.
Amma shi ba akan extension yake ba, shi application ne. So akwai kuma wanda kuma su a extension ne, babu su akan application. Kun gane? So za ka yi abin da project suke so ne, ba wai abin da kai kake so ba. An gane? So wannan shine abin da kowa zai yi wannan. In ba baka gane ba, baka sanya ake register ba, duk wa'innan bari na nuna muku wani abu. In kun kula a cikin group ɗinmu a sama na yi pinning ɗin duk wani project na DePIN da muke, kun ga suna? Kawai in ka zo taɓa, kawai taɓa nan za ka yi, kana taɓa kan DePIN ɗin nan, bari ku gani. Kun gani ya kawo mana. To kawai abin da za ka yi, kana shiga kowane link, in ka shiga kai register, to a cikin website ɗin za ka ga sun rubuta maka download extension, kawai sai kai downloading extension. Na biyu ma haka, kai register, za ku a ciki za su ce muku kai downloading extension, sai ku downloading. Haka na uku ma haka za ka yi ta yi kowane project. Kun gan su nan, ga NotPay, kun gane? Ga Oasis, ga NotPay, ga Blockmesh, YY, ga sunan da yawa. Project ne masu kyau, ba kowanne nake yi ba, amma ina zaɓowa waɗanda suke masu kyau ne. Shine abin da yasa ba kowane project mutum zai kawo muku na yi ba. Kun gane? Kar mutum ya ɓata lokaci. So wannan shine, duk abin da mutum bai gane ba sai ya min DM da irin matsalar shi.